Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin gwamnan jihar Kano Abdulsalam Gwarzo ya yi magana da ya ja hankali kan Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Abubuwa da suke faruwa yanzu ya sa muka samu karin haske cewa siyasa ta shiga lamarin Sheikh Abdul Jabbar, cewar mataimakin gwamnan jihar Kano. Mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Abdulsalam Gwarzo a lokacin da ya halarci maulidin Sheikh Nasir Kabara, inda ya bayyana cewa tun a tarihi an san gidan Kabara da kare martaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na tsawon shekaru masu yawa, daga Sheikh Nasir Kabara har zuwa yanzu. A jawabinsa salon saƙon kurman baki, mataimakin gwamnan ya taɓo batun Sheikh Abdul Jabbar Kabara a dunkule wadda ke tsare a gidan yari, yana mai cewa abubuwa da suka faru a baya da siyasa ta haɗu da su an sani a fili, kuma abubuwa ke faruwa a yanzu na kara fayyace al'amura. Gwarzo ya kuma yi kira ga al'umman jihar Kano da su guji shiga kowace harkar da za ta iya kawo rikici ko hana zaman lafiya a jihar Kano. Sheikh Abdul Jabbar Kabara dai ya kasance cikin masu bayyana goyon bayan su ga Kwankwasiya, musamman a lokacin zaɓen 2019 tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jawabin mataimakin gwamna Gwarzo ya kuma yi nuni da cece kuce kan lamarin Sheikh Lawal Triumph, wanda ake zargi ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tana nan a hannun majalisar shura a yanzu. Kar mu cika maganganu yanzu, musamman ne a matsayina na mataimakin gwamnan jihar Kano. Ya kamata mu saurari majalisar shura. Na tabbatarwa da dukkan masoya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a jihar Kano da wajenta, lallai gwamnati za ta yi tsayuwar daka ta ɗau irin matakin da ya kamata ta ɗauka don tabbatar da cewa ba a bari wannan jihar ta zama dandali na ruɗu da ruɗani da jagwalgwalo akan abin da ya shafi ma'aikin Allah. Kano kin gaci a Najeriya, kana iya cewa ta ƙarshe. Kuma yadda malam ya mana bayani, duk abin da za mu yi, mu yi da wannan a zuciyarmu cewa nan Kano ce, mu Kanawa ne, an san mu a duniya da irin shuhurar da muka yi a kan kare da girmama matsayin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi. Kar mu gaza akan wannan, ba za mu yi rauni ba akan wannan a ciki ko wajen gwamnati. Abubuwa da suka faru na baya da irin siyasa da ta shiga cikin abubuwa, abu ne a bayyana, kowa ya ji.
Alhamdulillah.
Kuma wanda suke faruwa wannan kwanakin sai suke ƙara haske akan abin da ya faru.
To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.